Annabi sallallahu alaihi ya ce to sai ka ce Allahumma ina nu'uzuka min azabi jahannam, Allah ina neman tsari da azabar jahannama. Wa min azabil qabr, azaban kabari Imam al-Bukhari ya kawo azaban kabari gaskiya ne. Idan mutum ya je babu imani, ba sallah, ba salati, ba istighfari, ba hailala, ba tahmida, ba tsoron Allah, ta taka dokokin aure, ta fita tana gidan aure ta je ta yi lesbian, ta fita gidan aure ta je ta yi gay, ta fita gidan aure ta yi bisexual, ta fita gidan aure ta yi transgender, ta fita gidan aure ta wato ta ha'inci mijinta. To wannan mata aikinta na alkhairi duka za a ɗauka a sa shi wato cikin mizanin da ba zai samu ja wanda zai ja scaling da za ta shiga aljanna ba, sai a sa ta tarkace, ta zama tarkacen wuta. Allah ya tsare mu. Azaban kabari ba kyau. Allah ya kare mu daga azaban kabari. Kai ku kabari ma kai kar mu ma kawo aya da hadisi da tarihi. Kabarin nan ba ku taba zuwa kun ga kabari yadda ake saka mutum ba? Waje ne fa bai wuce 1 feet ba fa, bai wuce 1 feet ba fa, za a saka a karkace ake sawa fa, ba wai za a kwantar da kai rigingine a kabari ba fa, ba rigingine ba fa, ko rubda ciki ba fa, ko a zaune, ba kujera, ba Dunlop, ba filo, ba fanka, ba mafici, ba AC, ba ruwan sha, ba abincin rana, ba abincin dare. Haba, a ɗauko bayan an sa ki a kabari ko an sa ni a kabari, a ɗauko ingari masu amfani da itace a sa itace a kaina, ingari masu amfani da tukunya a sa tukunya, ingari masu amfani da block su sa block, in gari masu amfani da waɗansu ƙarafuna su sa ƙarafuna. Bayan an sa ƙarafuna a ɗauko a samu laka a kwaɓa laka. In an kwaɓa lakan nan sai a saka ganye tukuna akan wannan itace da aka shimfiɗa, sai a ɗauko laka sai a maka akan gaba ɗaya, sai ya gama rufewa, ba abin da kake kallo sai laka wanda aka kwaɓa. Sannan a ɗauko busasshen ƙasa sai kuma a sake zubawa a kai. Ta ina za ka tashi? Ba iska fa. Don Allah kai na ce kar mu kawo labarin azaban kabari guda kawai. Yanzu ki haka, ki haka, ki matse hancin ki haka, ki riƙe bakin ki haka. Duk wanda ta yi minti 30 ba ta numfashi ta zo, za mu ba ta kyauta yanzu yanzu nan. Kai ɗauko min turmi a tamfa guda uku. Akwai wanda za ta iya minti 30? A ɗalibai nake magana ba a waje ba. Akwai? To a kabari in ma ka zauna, in ma kana da rai, to ba iska. Kai kai, wallahi mutu nan mutu na kabari akwai bala'i. To suka ce to ka dinga karantawa min azabil kabari, sai wa min fitnatil mahaya wal mamati, da fitinan mutuwa da fitinan rayuwa. Rayuwa da kuke ganin nan akwai fitina. Mutuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle cikin mutuwa akwai raɗaɗi, akwai ɗaci, akwai zafi. Sauƙin fitar rai, sauƙi yadda zan muku misali ɗan dama dama, kaman a kama ka ana ɓare fatan jikinka kana da rai, ana kwaile fatanka, a kwaile nan, a kwaile nan, sai an zoɓe ka gaba ɗaya da fata. In baka gane wannan ba, a samu wuƙa a tsaga nan, a tsaga nan, a tsaga nan har ka mutu. Shine fa ɗan ƙaramin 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 azaban mutuwa.